Ya kai yanzu yanzu ya canja karuwan nan, koko karuwan nan ta fi shi kadami ma a gurin Allah. Sufi babu ruwansa, wa'inda ke mu'ashara da su a zamaninsa ma sufi idansa baya zuwa kansu, yana ganin ya fi su laifi. Ballantana wanda suka yi mu'ashara da manzon Allah, suka yi sallah a bayan manzon Allah, suka ga manzon Allah, suka ci abinci tare da manzon Allah, suka yi difa'i wa manzon Allah a fagen yaki. Ka ɗauki Alburda, ka duba babin jihadin manzon Allah, kaga yadda Busiri yake wasa sahabbai, kaga yadda yake wasa sahabbai. Humul jibalu fasal anhum musadimahum ma zara'u fihim min kulli mustadimi, wasal hunainan wasal badaran wasal uhudan fusulahat fil lahum adaha min alwakhami. المصدر البيد حمر بعدما وردت من الإدى كل مسود من اللمم, شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من الألم. Koko a wajen da yake cewa yake sufanta yadda sahabbai suke da jarumta, ka annahum fi zuhuril khayli nabturuban min shiddatil hazmi la min shiddatil huzami, yadda ke gwada sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Busairi ya kai matuƙa wajen ba da difa'i wa iyalan manzon Allah. Sabila da abin da ya faru a waƙi'an Karbala ya kawo ta cikin Hamziya, ya yi maganganu ƙarfafa, amma sabila da ya bayyana cewa maganganun da yake yi fa bai faɗa taɓa sahabban manzon Allah ba, bayan ya ɗauko kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minkum Karbala wa ashura'u ahla baitin nabiyyi dubtin fataba al-madhu li fikum wa taba ar-rasa'u sittumun nasa bit-tuqa wa siwakum sawadathu al-bayda'u was-safra'u, da makamantan da ya zo ya gama gwada iyalan manzon Allah kuma ya la'anci waɗanda suka yi kisan gilla masa Sayyidina Husaini. To dan kar mutum ya zaci cewa ya karkata yana son ya taba sahabbai ne, sai ya dawo kan sahabban manzon Allah. Wa bi ashabikal lazina humu ba'daka fina alhudatu wal awsiya'u zahidu fid duna fama urifa almailu ilaiha minhum wala ragba'u. Domin ya nuna maka san iyalan manzon Allah da difa'i ma iyalan manzon Allah ba shine ka miƙe kafa kuma ka je kan abin da wato zai ruguza maka imaninka gaba ɗaya ba. Dan taɓa sahabi zai ruguza maka imaninka. Sayyidina Rasulullah yana ce Allah Allah fi ashabi, law anna ahadakum anfaqa misla jabal uhudin zahaban ma balaga nisfahum wala nusayfihim. Da ɗayan ku zai ciyar da zinaren da ya kai girman dutsen Uhudu, duk girman zinaren nan bai kai rabin mudun da sahabi ya ciyar ba, kai rabin rabin mudu ma bai kai ba, rabin rabin mudu ma bai kai ba. Koko Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da ya ce da Allah yake cewa wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, ya ce wan najmu ana nufin sahabatur rasuli ne sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ayan tana nuni ne ga manzon Allah yayi kusa yayi intiqali ila rafiqil a'la. Sai Allah ya ce wan najmi, na rantse da taurari, koko na rantse da tauraro iza hawa idan ya taro. Ma'ana lokacin da manzon Allah ya yi wafati ya bar duniya da kuma yanda sahabbai za su riƙi ragaman addinin musulunci, su shigar da addinin musulunci sassan duniya gaba ɗaya. Kar mu manta da aikin da sahabbai suka yi. Sayyidina Umaru radiyallahu anhu shi ya buɗe Misra. A zamanin Sayyidina Umaru sai da aka shigo har Afirka, musulunci sai da ta shigo Afirka, ta shigo Mali, ta shiga Andalus, Spain ƙasan Bature kenan. Babu yadda a zamanin Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Usmanu kuwa musulunci sai da ta shiga har Urubba, kai tun a zamanin Sayyidina Umar ta shiga har Urubba. Sabila da lokacin da manzon aka haifi, zamanin manzon Allah duk duniya babu mamlakan da ya kai wa'innan mamlakan guda biyu ƙarfin mulki da dukiya da soja, su ne Kisra wa Kaisara. Kisra wa Kaisar, ko ko in ce Faris da Rum. Faris ita ce kasan Iran, Rum kuma ita ce kasan Urubba, kasan Turawa. To tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga zamanin Sayyidina Umaru aka yi fata-fata da waɗannan ƙasashen, musulunci ya isa wa'innan ƙasashen. Kuma a hannun sahabban manzon Allah wanda wani yake kushe su, a hannun wa'innan sahabban ne musulunci ya shiga wa'innan ƙasashen. Shi Ibrahim yana ce a Kisra Anusharwana ja'a Muhammadun ko وقد أنبأ الكهان ما كان مدمرا. A Kisra namun ce da waɗannan baitoci dai. Shehu Ibrahim yana kiran Kisra yana faɗa masa ka tashi ga Sayyidina Rasulullahi ya zo. Yana kiran Kisra yana faɗa masa wa man hadda hadha al-qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi lizal kufri mazhara. Wanda ya rusa wa'innan benaye Wani wanda aka haife shi ne a garin Makka bai bar ko wani abin da za a gani na bayyana ma wa'innan benaye ba, duka sai da ya ruguza su gaba ɗaya. Saboda da haka mu kula da kyau, mu so manzon Allah, mu so iyalan manzon Allah, kuma mu so sahabban manzon Allah. Wallahi ba sahabin manzon Allah ba, ko abokinka idan yana aikata laifi, karka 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 daga hankalinka kai ta faɗan aibinsa, karka daga hankalinka da shi. Wanda ya san Allah ba zai zagi mutum ba idan yana laifi. Wani daga cikin malamai yana cewa al-insanu majbulun ala su'ul adab wa huwa mutalabatun bi mulazamati al-adab. Kowane mutum an halicce shi ne, idan kaga mutum yana aikata abubuwa na kaskanci, to haka aka halicce shi. Shi yasa malamai suka ce karka ji mamakin wanda ya shiryu, ai karka ji mamakin wanda ya bata, sabila da al-insanu dama an halicce shi ne majbulun ala su'il adab, sai dai ana son ya yi fada da nafsu nasa domin ya mai da ita tana mulazamatul adab. To wanda zaka ji mamaki shine wanda ya shiryu, wanda ya fi ƙarfin sha'awa, wanda ya fi ƙarfin kofofin shaidan, wanda yake saba ma ransa ya musuke ta ce ga abin da take so ya ce wallahi ba zai yi ba. Babu wata ran da bata umarni da mummunan aiki. Har ran annabawa suna faɗa mana, Annabi Yusuf yana faɗa wa ma uwarrihu nafsi inna nafsa la'amaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Nafsu tana umarni da mummunan aiki, tana umarni da shi yasa Busairi ya faɗa maka da kyau, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi ولا تضي منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Yana faɗa maka sharri na nafsu da sharri irin na shaitan. Da haka mu kula da kyau. Hadisin da zan kawo mana na huɗu, wannan hadisi da na kawo na Dufayl da ya ce na ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi yawmul ghadir, ranan ghadir. Abin da yake faɗi shine yana faɗa masa habbansa, a ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim? Shin kun yadda kun san ni ɗin nan aula bil mu'minina, ni nake gaba da mu'minai, ni na fi cancanta da mu'minai daga rayukansu? Annabi tambayar su yayi sai suka ce na'am ya Rasulullah, eh ya manzan Allah. Sannan annabi ya sake cewa to duk wanda ya yadda cewa ni ɗin nan aula lahu aula bihi min nafsihi, na fi masaransa, to ya san wani abu. Wannan abin da dai sani shine man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ni majibancinsa ne, duk wanda ya yadda ni jagoransa ne, duk wanda ya yadda ni abun kwaikwayonsa ne, to sayyidina Rasulullahi maulahu ne. Annabi ya ce Allahumma wali man walahu, Allah ka jibanci wanda ya jibanci lamarinsa, wa adi man adahu, Allah ka gaba da wanda ya yi gaba da shi. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi cikin musnadinsa, hadisi na 19,302 daidai. Haka za Imamun Nisa'i ya fitar da shi a cikin Sunanul Kubra, hadisi na 84,024. Wannan kenan. Hadisi na gaba, hadisi na wadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake fada, hadisi na huɗu kenan, wanda Imamu Muslim ya fitar da shi cikin Kitabul Imani, hadisi na 78 daidai. Kuma an karɓi hadisin ne daga Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali ya ce wallazi falaqal habba wa bara'a nasmata, na rantse da wanda ya fitar da wato ƙwaya daga cikin ganye, ya fitar da ƙwaya, na rantse da wanda ya fitar da halittu daga babu. La yuhibbuni illa mu'minun wala yabghuduni illa munafiqun. Ba mai so na sai mumini, ba mai kina sai munafiki. Inji Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Kuma hadisi ne mai ƙarfin isnadi wanda Tirmidhi ya fitar da hadisin, Muslim ya rawaita, Nisa'i ya rawaita, Imam Ahmad ya fitar da hadisan. Hadisan suna da masadiru masu ƙarfi cikin ummahatul kutubi na hadisi. Wannan hadisin kenan. Ahmad ibn Hanbal, Imamuna Ahmad ibn Hanbal mai mazhaban Hanbaliya, shi ma ya fitar da shi cikin musnadinsa, hadisi na 642. Hadisi na biyar daga Sayyidatuna Ummu Salama radiyallahu anha. Na san muna jin wace ce Ummu Salama. Babban sahabiya ce mai kadami maɗaukaki, wanda aka ce ko ranar da aka ba ma Sayyidina Rasulullahi labari wani lokaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya zo masa ziyara. Da ya zo masa ziyara, sai Sayyidina Rasulullahi ya ce kada a bari wani ya shigo ɗakin da yake. Shikenan sai ga Sayyidina Hussein yana shekarun yaranta a lokacin, sai ya zo zai shiga, sai ta tare shi, sai ta tuna da manzon Allah ya ce duk wanda ya fusa ta Sayyidina Husaini dan wuta ne. Sai ta saushi, tana sake shi sai ya shiga kuwa. Yana shiga, Jibrilu da ya ga zuwansa sai ya ce ma manzon Allah, wannan dan naka za a kashe shi a wata ƙasa sunanta Karbala, kuma idan wa in shi'ita la'uriyannaka turbatan lati tuqtadu biha, zan nuna maka kasan da za a kashe shi. Sai kawai ya miƙa fukafikinsa sai ya ɗibo masa Karbala ya nuna masa. Sayyidina Rasulullah yayi kuka a lokacin, yayi kuka, yayi kuka, yayi jimami. To Sayyidatina Ummu Salma kenan, wanda ita ne lokacin da aka saukar da ayatul khisa'i, annabi ya kira Sayyidina Aliyu da Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Husayn da Sayyidina Hasan ya lulluɓe su, ya ce wa'innan ne iyalaina. Sayyidatuna Ummu Salma ta ce ni ma ina son na shigo cikin mayafin ya Rasulullah. Annabi ya ce ki tsaya a matsayin ki, ke ma kina da kadami a gurin Allah, amma nan ba shashin ki ba ne. To ita wannan Sayyidatuna Ummu Salama ita ce take faɗi, ta ji manzon Allah yana cewa la yabghuduka mu'minun hibbuka munafiqun. Sannan alama ne na munafinci kin Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu. So amma abin da zan ja mana kunne ana, kada mu sake kafan mu sabila da irin abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai, mu sake kanmu kuma mu je mu shiga cikin wani tarkon da ba za mu iya fita ba. Kada mu yarda. Abin da ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu da Muawiya ibn Abi Sufyan, wannan abu hakika ce ta faru. Kuma shi Muawiya radiyallahu anhu ya yi kuskure, kuma dama kowane halitta an halicce shi mai kuskure ne, ko sahabbai ba ma'asumai ba ne, waliyai ma ba ma'asumai ba ne, amma mahfuzai ne. Muawiya radiyallahu anhu ya yi kuskure sabila da ya yaki Sayyidina Aliyu akan rashin gaskiya. Wannan kuma duk duniyan tarihi sun fitar da haka. Kuma bai halatta a wannan kadiyan ka goyi bayan Muawiya ba. Idan ka goyi bayan Muawiya munafiki ne kai. Shi Muawiyan dai a makaminsa kuskure ne, ba kiyayya ba ne, ba baghda'u ba ne. Wannan kuma kuskure Allah yakan jarrabi kowane ɓangare da shi. Mu lura da wani abu, masu cewa Muawiya kafiri ne ko fasiki ne suna kafirta shi, su tsawaita tunani su fahimci wani abu. Allah dama tun a Qur'ani ya faɗa mana muminai sukan iya samun yaƙi a tsakaninsu, ɗaya tana kan gaskiya, ɗaya tana kuskure. Allah ya ce mana wa in da'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma. Kaga annabi cewa minal mu'minina, wannan da'ifan mumina ce, wannan ma mumina ce, sai suka zo suna yaƙi, to fa aslihu bainahuma, ku daidaita tsakaninsu. Ma'ana akan iya samun da'ifa mumine gaba ɗaya su yi yaƙi. Annabi ya ce fa in baghat ihdahuma alal ukra, idan ɗaya da'ifan ta yi zalunci akan ɗayan. Kun ga wannan yana ma muradafa da kalman da abin da annabi ya ce ammaru taqtuluhu alfi'atul baghiya. Annabi cewa albagiya, albagiya daga shine kalman bagat yake. Bagar fi'ili mudari'i ne da aka sa mishi ta'u ta'nis, baga ya bigi baga'an zalunci. Fa in bagat ihdahuma, in ɗayan su ta zamanto bagiyatu, to fa qatilul lati tabgi, a yaƙi wadda ta zamo bagiyatu hatta tafi'a ila amrillah, sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Kaga ashe bai fitar da su a ɗa'ifan imani ba, bai fitar da su a ɗa'ifan musulunci ba. Wannan jarrabawa ne da Allah ya jarrabi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Dan haka babu wani sufin da ke zagin Mu'awiya ba shi. Duk sufin da kaje yana zagin Mu'awiya to ya sake hanyar sufinci. Sayyidina Rasulullahi, wannan hadisi na Sayyidatina Ummu Salama ta ce la yabghuduka mu'minun wa la yuhibbuka munafiqun, wato ba mai kinka sai munafiki, ba mai son ka sai mumini. Hadisi na ƙarshe wanda daga wannan zan shiga zirin abin da zai cika wato muhadarata, sabila da abin da zai cika muhadarata hatmiya ce da na yi kwaɗayin na gabatar da shi a wannan figire. A hadisi na ƙarshe, hadisin nan na Sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri shine ya faɗa, ya ce na ji manzon Allah yana cewa Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahli al-janna. Sayyiduna Al-Hasan da Sayyiduna Husain su ne shugabannin samarin aljanna. Ashe duk wanda zai shiga aljanna a cikin samari, akwai wanda zai shiga aljanna a tsoho ne? Ba mai shiga aljanna a tsoho, ba mai shiga aljanna a tsoho. To kowa, tunda kowa zai shiga aljanna ne a samari, to Sayyiduna Al-Hasan wal Husain jagororinsa ne. Amma da Annabi Muhammadu ya ce Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar su ɗin nan su ne shugaban dattawan aljanna, to kafin a shiga aljanna su ne shugabannin duk wani dattijan da zai shiga aljanna. Ana shiga aljanna an dawo samaruka, to kowa ya dawo wato cikin jagorancin wa'innan shugabanni guda biyu, Alhassanu wal Husainu alaihi salatu wassalam. Wa wasluki ya ummal Husaini huwa almuna sulalan nafisan la yushabu bihi alquma. Wa wasluki ya ummal Husaini, ya ke mahaifiyar Sayyiduna Husaini, in haɗu da ke shine burina, ya wannan tsatso tsarkakekke wanda dauɗa baya cuɗanya da shi. Alalaita ayyami madat fiha wasiba wa ma tara bi shauki ilaikum wa ma nama. Ayalaita ayyami, kaitona a kwanakin da suka shuɗe, madat wadda suka shige, fi hawas siba, ina cikin wasa na ƙuruciya, wa ma tsara bi, lokacin tsuntsun soyayya bai yi tsuntsu da ni ilaikum zuwa ga son ku ba, wa ma nama, bai kuma hauhawar da ni ba. Faqad taba nasbun la yashubu razilati wala yudnihi baz'ul fusuqil mughashshama. Hakika nasaba yayi sarki wanda kaskanci baya cuɗanya da wannan nasabar, kuma fasikanci irin na fasikai baya cuɗuwa da wannan nasaba ɗin. Wa inni khadimun inda babiki akifun amuddu yadi hatta anala makarima. Wa inni khadimun, ni mai yi miki hidima ne, akifun, na durkusa, inda babiki, a kofanki, amuddu yadi, ina mimmika miki hannuna, hatta anala makarima, ba zan dawo da shi ba sai kin ban kyauta. Aya ahla baitil Mustafa man yusawikum lada sharafil ali wa husnan wa makhtama. Ya ku iyalan manzan Allah, wa zai daidaita da ku lada sharafil ali, gurin madaukakin daraja, wa hasnan, da kyautatawa, wa maktaman, da kyakkyawan ƙarshe. Wa qad nazalat suwarun min Allah ankum litubdi mazayakum min al-adhali maqsama. Hakika surori sun sauka daga Allah suna bayanin ku domin su bayyana darajojinku wanda tun a fil azal aka raba aka baku. Faqad jaa fil qur'ani yuzhiba ankum min ar-rijsi tanzihan wa yuthiru ma nama. Hakika ya zo cikin tanzil na Qur'ani, Allah ya ce yuzhiba ankum, zai tafiyar muku, min ar-rijsi, na daga dauda, tanzihan, he kun tsabtata, wa yuthiru ma nama, abin da zai zo a gaba ma duk ya tsarkake muku. Wa inna lakum yawmal qiyamati kawtharan maqamukum hadha lada al-hashri 'azzama. Ranan alkiyama kuna da alkauthar, wannan makamin naku ran kiyama ya buwayi kowa. Walaulakum ya ala Fatima ma atat lana sunanun wal fardu wan nudubu ma hama. Wallahi ba dan ku ba ya iyalan Fatima, ma atat lana sunanun, da ba mu san sunna ba, wal farda, da ba mu san farilla ba, wan nuduba, da ba mu san mustahabi ba, kai ma hamada bai kiyayu ya zo mana ba ma. Wa qaumun kiramun min kiramin wa innahum unilu maqaman la tunalu al'azaima. Wa qaumun, mutane ne, kiramun, masu karamci, min kiramin, daga karimi manzon Allah. Wa innahum, wallahi su ɗin nan, unilu maqaman, an ba su wani makamin da la tunalu al'azaima, ba a ba ma manya-manyan jigajigan duniya. Humul hashimuna al'aliyuna wajadduhum Muhammadu khairil khalqi bad'an wa makhtama. Humul hashimuna, In kana son ka san waye su, to su ne Banu Hashim, su ne 'ya'yan Hashim, al'aliyuna Banu Ali. Wa jadduhum, in kana son ka san waye kakansu, shine Muhammadu sayyiduna Rasulullahi khairul khalqi, fiyayyen halittu, bada'an wa maktama, a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wa ummuhum sittun nisa'i saniyatun muzawwajatun min hadaratil qudsi makraman. Wa ummuhum, in kana son ka san wace ce gyatumarsu, sittun nisa, ta shidan mata. Wannan sittu din anan zai iya ɗaukan wujiha biyu. Wujihan farko shine ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda bakwai ne, wanda waɗanda suka tashi har suka yi kwanaki a cikinsu su guda shida ne, amma shi kuma ɗaya tun yana ƙarami ya rasu. Sai aka yi takdiri akan sai da Fadima ita ce ‘yar auta kenan. Ko kuma wata wujihan, Larabawan Misra idan da su ce ma mace sayyida a lahajansu ta ammiya, ba su cika ce sayyida ba, kamar yadda ba su ce ra'is, sai dai su ce ya ris. Ris shine ra'is, sittu kuma shine sayyida. A sittu in suka ce ja'at sit, ma'ana sayyida ta zo. Akwai wani shahararren wakan su da ya shahara a duniya, wanda da ka samu kowane ba Misri yana alfahari da wannan wakan mai suna Sittul Habayibi ya Habiba. Waka ne da ake ma mahaifiya, ma'ana Sittul Habayibi, shugaban masoyan duniya. To shine anan nan mai baitin yace wa ummuhum sittun nisa, shugaban mata, saniyatun, ma'abociya ɗaukaka, muzawwajatun min hadaratil qudsi makraman, saboda karamcinta tun daga hadaran Allah aka ɗauro aurenta. Salilatu Taha al-Mustafa wa anisatun wa nibrasatun badriyatun wa munajjama. Salilatu Taha al-Mustafa, ziri ne ita na Annabi Muhammad, wa anisatun, kuma abokiyar kewa ne na sayyiduna Rasulullahi. Dan Annabi babu wanda yake kewa da shi a duniya kamar na Fadima. Idan da na Fadima za ta so abu a gida, da ta jiranta yana karsashin wani abu, sai Sayyidina Rasulullahi ya san da haka. Na sha faɗa mana a gurin maulidi, akwai lokacin da Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya shigo ya samu na Fadima a cikin yanayi na rashin lafiya da jinya, ta gagara cin komai. Ya ce, me kike so ki ci? Ta ce ita ba ta son komai a duniya sai ruman. Baya da kuɗi kuma ya fita ya je ya nemi bashi ya siyo mata ruman guda biyu. Yana dawowa a hanya sai ga wani miskini ya faɗi, alaman yunwa ya cin masa. Sai ya bashi ruman ɗin ƙwaya ɗaya, ya zo mana na Fadima da ƙwaya ɗaya. Yana zuwa wajen na Fadima sai ya ga tun daga ƙofar gida tana masa maraba, tana ce wanda ka ba wa wannan miskinin ya isar mun, bana buƙata. Amma kar ka manta wannan buƙatar ruman ɗin da take yin har ya isa masa Sayyidina Rasulullahi a zuciyarsa ya sani. Kawai Annabi sai ya turo da ruman guda 10. Salman al-Farisi ne ya kawo. Salman al-Farisi ya zo ƙofar gidan Sayyidina Aliyu ya yi sallama, sai da Sayyidina Ali ya fito sai ya ciro ruman guda 9 ya bashi, sai ya ɓoye ɗaya. Sai ya ce wa ya aiko ka? Ya ce manzon Allah ne ya aiko ni. Sai ya ce in Annabi ne ya aiko ka ba guda 9 zai baka ba, guda 10 zai baka. Sabila da ni na zo ma na ba wa miskini ƙwaya ɗaya, kuma Allah annabi Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya bada kyakkyawa ƙwaya ɗaya za a bashi guda 10. Dan haka idan Annabi ne zai yi sakamakon ba zai tauye mun kuɗi ba. Wa iza akasta al ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Shikenan ko sai Salman al-Farisi ya ciro ya bayar, yana mai jin mamakin ya aka yi Sayyidina Ali ya gane haka. To sai da Fadima wato abokiyar kewa ne na manzan Allah ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In Annabi na zaune a shimfiɗi ta zo, sai Annabi ya miƙe saboda girmama ta, ya riƙo hannunta ya taho da ita. Kafin ya riƙe hannunta sai ya sumbance ta a goshi, ya taho da ita ya zaunar da ita a gefen shimfiɗin, shi ma sai ya zauna. Wani lokacin su yi magana suna dariya suna nishaɗi, wani lokacin kuma su yi magana suna kuka da ita da shi, wanda sirri ne an fafaɗa mana makamantan wannan hadisan da dama da dama. Wanda ranar da za ta yi wafati ma sai da manzon Allah ya zo ya mata bushara. Manzon Allah ya zo ya ce mata to za ki zo gurinmu yau, za ki zo gurina yau, alhabibu bil habibi yaltaqiya, za ki zo gurina yau. Yana fara mata haka shikenan sai ta yi wanka ma kanta da kanta, ta ɗauko lukafaninta ta saka, ta juya ta gabar, tana kalmar shahada. Manzon Allah ya zo ya yi tarahu ranta ya tashi. Shi yasa aka ce ita ne wanda ba a wanke ta ba, Ba wani wanda ya wanke ta, ita ta wanke kanta. Kuma ita ne sabila da tsoro na wato jinin manzan Allah, kowa yana tsoron ya taba jikin na Fadima. Ita ne wanda aka ɗauke ta aka fara ɗaukanta a makara. Duk duniya sai da Fadima akan ta aka fara yin makara, sabila da girman shaksiyanta. To ita abokiyar kewa ce na manzan Allah ƙwarai da gaske. Annabi na santa, ita ma tana son manzan Allah. Amma ba tafi annabawa ba. Kar wani ya faɗi haka, kar wani ya ce sai da Fadima gaba take da annabawa a daraja. Kar ka faɗi haka, kar ka faɗi haka. Sai da Fadima ba annabi ya bace. Idan kana son ka girmama ta, abinda muke so shine wato muhafazatul hudud. Muna ke wato kar muna zama towa masu guluwi, kar muna zurfafawa, muna kiyaye iya dokan da ya kamata mu tsaya. Idan muka kiyaye iya dokan da muka tsaya, darajar da muke so mu ɗaukake ta da shi ɗin sai ya bunƙasa ya fi yadda muke kai ta mu. Yanzu misali, idan ka ce mata 'yar manzan Allah, bai fi ka ce mata tafi annabawa ba? 'Yar manzan Allah, tsokan jikin manzan Allah, wani annabi ne isa ya zo kusa da ita kuma? Babu. Wani sahabi ne isa ya zo kusa da ita kuma? Ba sai ka ce mata tafi annabawa ka rikita kan hankalin wanda bai gane. 'Yar manzan Allah ne. Annabi ya ce hiya bid'atun minni, ita yankin jikina ne, yuribuni ma rabaha, abinda ya dame ta yana damuna. To wannan kenan a gurguje. Wa siddiqatun wa karimatun wa shahidatun wa mabrukatun kussat laha alfadlu ma sama. Wa siddiqatun siddiqiya ce, wa karimatun mai kyauta ne, wa shahidatun shahidiya ce, wa mabrukatun duk albarkan duniya mai ita aka tara. Kussat laha alfadlu ma sama, an ba ta falalan da ya girmi sama, ya girmi tunani. Shabihatu taha al-mustafa fi malahatin wa limahtidiha ainul jamalati nas-sama. Shabihatu taha al-mustafa tana kama da annabi ƙwarai da gaske. Sai da Aisha ne ta faɗa, ta ce wallahi ma ra'aitu ashbaha bi rasulillahi min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Ban taba ganin mai kama da manzon Allah kaman Fatima ba. In ta tsaya ka ce manzon Allah ne, in ta zauna ma ka ce manzon Allah ne. Na'am, limahtidiha aini malaha shine kyau. Larabawa in sun ce maka malih shine kyakkyawa, malaha shine wato tana kama da annabi wajen kyau. Limahtidiha ainul jamalati na sama, dukkan duniya daga kyanta aka tsakuro aka bayar. Shabihatuhu khalqan wa khulqan wa iffatan baha'an wa adaban samahan wa mahzama. Shabihatuhu khalqan wa khulqan, halittanta yayi kama da shi, halayenta yayi kama da shi, iffatan kamewanta yayi kama da na manzon Allah, baha'an kwarjininta yayi kama da na manzon Allah, wa adaban laddubanta yayi kama da manzon Allah. Kai wa mahzaman, menene ma'anan hazmu? Shine juriya da kyakkyawan damara. Juriyanta yayi kama da na manzon Allah. Ita ne wanda lokacin da Abu Jahal ya ɗaura wa manzon Allah kashin raƙumi, kowa yana tsoron ya je, ita ce ta zo ta ɗauki wannan kashin raƙumin, tumbin raƙumin akan manzon Allah. Tana da ɗamara, jaruma ce. Alaiki salatullahi bintu Muhammadin, alaiki salatullahi bintu Muhammadin, mata ja'akil bushra bukan wa tabassuma. Allah ya miki salati yake yar annabi Muhammadu. Mata ja'akil bushra, ranan da annabi ya miki albishir, bukan sai kika yi kuka, wata bassuman kuma kika yi murmushi. Ranan da annabi ya ce mata na yi kusa na bar duniya, sai ta kama kuka. Annabi sai ce to ke zaki fara biyo ni, sai ta kama murmushi. Sai da Aisha ta ce me baban ke faɗa miki? Ta ce a'a ban faɗa ba. Sai bayan manzon Allah ya yi wafati ta ce ga sirrin da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alayki salatullahi ya zahra indama tu'aniqu wajha al-mustafa mutalassima. Allah ya miki salati ya zahara inda ma lokacin da tu'aniqu wajha al-mustafa kike sumbantan fiskan manzon Allah, mutalassima kina mai sumbantan fiska din. Al-mu'anaqa da at-talassum kusan kalmomi ne mutaradifai wanda ma'anansu kusan ɗaya ne. Buka'uki sirrul Mustafa bana wanjala hana uki lamma zaha haznan mu'allama. Buka'uki kukan da kika yi, sirrul Mustafa wani sirri ne da annabi ya baki labari. Bana wanjala da ya fito miki fili sai kika yi kuka, amma kuma hana'uki haka farin cikin ki ya bayyana lamma zaha lokacin da ya gusar da haznan bakin ciki mu'allaman mai bakanta rai.
To wannan shine iya gejin da aka ambaci ummul mu'minina wa ummu abiha wa sayyidatun nisa'il alamin. A iya nan ne aka ambace ta. A gaba kuma baiti biyu sai aka ambaci, ko baiti uku sai aka ambaci mijinta. Salamun ala asadil kumati wa haidarin wa ba'aliki sirril walidaini mu'allama. Allah yayi salati ma asadul kumati, zakin jarumai, wa haidarin sayyidina Aliyul Haidar, wa ba'aluki wanda shine mijinki, sirrul walidayki mu'allama, shine aka sanar da ke sirrin iyayenki guda biyu, sayyidatuna Khadija da sayyiduna Rasulullah. Fa ni'mal ladhi sammahu Taha Muhammadun Aliyun wa babul ilmi kahlan muhazzama. Ma dalla da wanda annabi ya kira shi babu madinatul ilmi, kahalan wani gwarzo ne, muhazzaman mai kyakkyawan ɗamara. To an gama da sayyidina Aliyu kenan, sai ɗansa sayyidina Hassan. Salamun ala Hasanin hafidi nabiyina wa raihanihi wa shabihihi summa sullama. Aminci ya tabbata ga sayyidina Hassan jikan manzon Allah, wa raihanihi shalelen manzon Allah, wa shabihihi mai kama da manzon Allah, summa sullama, sannan kuma shi wato kwaranga ne da akan ba aje gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan an ce shi sayyidina Hassan daga cibiyansa zuwa kansa yana kama da sayyiduna Rasulullah, shi kuma sayyidina Husaini daga cibiyansa zuwa kafafuwansa yana kama da sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To an gama da sayyiduna Hassan kenan, sai sayyidina Husaini. Salamun ala lajlil batuli Husaini wa ma'adini sirril Mustafa kana dirghama. Salamun ala najlil batuli Husain, ma aminci ya tabbata ga dan sayyida Batul sayyiduna al-Husain, wa ma'adinu sirril Mustafa, wanda shine matattaran sirrin manzon Allah, kana dirgaman. Kar ka manta bayan shi matattaran sirrin ne, shi gwarzo ne, baya tsoro, baya tsoro. Ranan da ya fita Karbala yana ganin mutuwa ƙarara, ya je ya tunkari mutuwa, ya ce wallahi inni la ara al-mauta illa sa'adatan, ni mutuwa a guri na rabo ne, ba kaskanci ba ne mutuwa a guri na. Na'am. Sai a gaba aka ɗan taɓa wani feji kaɗan, faqad zulimu an haqqihim summa qutilu wa ma uhsiru illa ibtigha al-maghanima. Faqad zulimu, haƙiƙa an zalunce su, an haqqihim, su da haƙƙinsu, summa qutilu, sannan aka kakkashe su, wa ma uhsiru, wallahi Yazidu la'anannan Allah bai rufe su ya hana su ruwa ba, illa ibtigha al-maghanima, sai dan neman ribar rayuwar duniya, kuma bai ci riban ba. Walillahi darruka ya Husayn ibn Fatima alal haqqi qawwaman yusillu sawarima. Walillahi darruka, lamarinka da karsashinka da komanka duka yana ga Allah, ka isa. Ya Husayn ibn Fatima, ya kai sayyidina Husayn dan Fatima, alal haqqi qawwaman, jajirtacce akan gaskiya, baicin haka ya sillu sawarima, akan gaskiya yake cire takwabi gaya majini na shige. As-sawarim jam'i ne na as-sarim. Salamun ala silkil huda badrud duja yanaluka zainal abidin al-mufakhama. Aminci ya tabbata a gare ka. Gwale suke zuzzuba bijahikum kuma.